Jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ya ce duk da yana nan daram a PDP, zai baiwa shirin haɗakar 'yan hamayya cikakken haɗin kai da goyon baya. Al'umma sun buƙaci kamfanin wutar lantarki na KEDCO da hukumar tara kuɗin shiga ta Najeriya FIRS reshen jihar Kano da su kawo ƙarshen takaddamar da ta kunno kai tsakanin su. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ce kimanin kaso 90 cikin 100 na 'yan bindigar da suka hana jihar sakat ba baƙi ba ne. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasashen ƙetare biyu sun ƙara tsaurara matakan bayar da biza ga 'yan Najeriya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar LP a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, ya jajantawa 'yan kasuwar sayar da wayoyi ta jihar Kano, wato Farm Center, tare da miƙa ta'aziyarsa ga iyalan marigayi Alasan Ɗantata. Peter Obi ya bayyana haka ne yayin ziyarar da ya kai kasuwar sayar da wayoyi a ranar Laraba.
Gaskiya mun ji daɗin zuwan Obi sakamakon yadda ya nuna mana irin kishi, duk da misali ba a yankin yake ba. Wato mun ji daɗin gaskiya yadda ya zo gurinmu, ya zo nuna mana rashin jin daɗi akan abin da ya faru da mu, duk da a arewa akwai mutanen da mutane ana ta irin maganganu a mutanenmu, akwai wanda su ya fi cancanta a ce sun zo sun yi mana jaji, duk ba su zo sun yi mana ba.
An karɓe shi hannu biyu. Ciyaman na kasuwannin gabaki ɗaya ya tare shi, ya kuma yi mashi barka da zuwa. Daga baya kuma shi ma an ba shi dama ya yi bayanai akan cewa ya zo gaisuwa ne gida Alhaji Aminu Ɗantata. Daga baya ya tambaya cewa gobarar da aka samu a kasuwar Farm Center yana da kyau a rako shi ya zo ya jajanta, kuma ya zo ya jajanta, ya yi duk bayanan da ya kamata. Amma ni gaskiya ban ji ya yi wani alkawari na wani abu da ya bayar ba. Daga ƙarshe dai kamar na ji yana cewa zai yi magana da gwamnatin Kano akan a taimaki waɗanda abin ya shafa.
Alhamdulillah, zuwansa mun yi godiya sosai bisa dukkan wanda ka shiga wani ibtila'i, wani ya taso daga wani waje ya zo gunka, to za ka yi godiya sosai. Kuma mun ji ya yi magana akan gwamnati ta zo, muka yi mai tabbatar mai da gwamnati ta zo. Ya ce wani alƙawari ta ɗauka, muka ce ta zo ta ɗau alƙawari, amma da wannan alƙawarin da shi da ƙarya da gaskiya duk ɗaya, tunda gwamnati ta ɗauki alƙawari da za ta zo ta yi mana gyara bisa sati ɗaya. Ta ce ba dare ba rana za a zo a gyara, amma ba mu same shi ba ko ɗaya. Bisa yanzu wata 1 da kwana 2 da samun wannan ibtila'in, amma ba mu samu wani yarje tabbataccen abu a bisa gwamnati ba.
Sai to ya zo ya yi jaje ne ga abin da ya faru, kuma muna godiya ƙwarai da gaske, saboda abu ne mai kyau, ya nuna cewa shi ɗan kishin ƙasa ne na gari, kuma mutumin kirki ne, tunda mutumin da ya taso daga wani wajen ya zo ya maka jaje, ai ya nuna cewar shi ɗan ƙasa ne na gari, saboda sai ka shiga matsala wani kake iya gane masoyi a wani lokutan a cikin rayuwa. To ƙwarai da gaske mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna mai fatan alheri.
Ya 100% mun ji daɗi, saboda a matsayin shi na duk ba musulmi ba ne, but kuma ya tsallake jihohi da dama, duk da dai ba wannan ɗin ne ya kawo shi ba, gaisuwa ce ya kawo shi ta ban sunan wannan bawan Allah da ya rasu, Aminu Dogo. So har kuma ya ɗan ji abin, kuma shi ma ya ji kamar ya jajanta. To wannan ya abu mai kyau, saboda in ibtila'i ya same ka, mutum ya zo ya jajanta ma, har ga Allah zaka ɗan ji raɗaɗin abin ya ɗan sauka a ranka.
Jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya, Sule Lamido, ya ce zai baiwa shirin haɗakar 'yan hamayya cikakken haɗin kai da goyon baya don tabbatar da cewa an kawar da jam'iyyar APC a babban zaɓen shekarar 2027. Sule Lamido ya ce yana cikin jam'iyyar PDP daram, amma zai yi wa jam'iyyar ADC aiki kamar yadda Nyesom Wike yake yi wa jam'iyyar APC aiki, alhalin kuma ɗan PDP ne. Tsohon gwamnan na Jigawa ya ce akwai rainin hankali dangane da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da abin da Wike yake musu a PDP. Don haka shi ma dole ya mara wa ADC, kuma babu wanda zai raba shi da PDP.
Sule Lamido ya nuna cewa halin da Najeriya ke ciki a yanzu ba lokaci ba ne na nuna ɓangaranci, lokaci ne na duba wane ne ya cancanta a mara masa baya ba tare da la'akari da jam'iyya ba. Ya ce batun jam'iyya ya haifar da tarin ƙalubale da matsaloli na ɓangaranci da rabuwar kawuna a Najeriya, wanda dole ne a warware hakan. Ƙungiyar magoya bayan APC a arewacin Najeriya ta buƙaci Shugaba Tinubu ya amince da Muhammad Kailani ya maye gurbin shugaban jam'iyya. Shugaban ƙungiyar Awal Aliyu ne ya bayyana hakan da yake hira da 'yan jarida a jihar Kaduna. Ya ce Muhammad jagora ne na gari wanda zai iya dawo da martabar APC a idanun 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewa ƙungiyarsu ta yaba da irin jajircewar Kailani ga jam'iyyar APC tun lokacin da aka kafa ta, yana mai cewa gogewar Muhammad da basirar da Allah ya bashi ta shugabanci ba su da tsara. Awal Aliyu ya yi kira ga Shugaba Bola Tinubu da jagororin APC da su ba Kailani damar maye gurbin Ganduje. Yana mai cewa hakan zai nuna cewa jam'iyyar na da daraja, cancanta, ƙwarewa da haɗin kai. Wannan dai na zuwa ne bayan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus daga shugabancin APC, wato daga shugabancin jam'iyyar APC. Hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa reshen jihar Kano da Jigawa ta kama wani mutum da kuɗaɗen ƙasashen waje fiye da dala miliyan 600. Haka kuma hukumar ta kama wasu mutanen da ake zargi da aikata wannan laifi a tashar jirgin sama ta Malam Aminu Kano. Babban jami'in hukumar ta kwastam mai kula da Kano da Jigawa, Dalhata Abubakar, da daraktan shiyar Kano na hukumar EFCC ne suka sanar da hakan yayin da suke magana da manema labarai. Wakiliyarmu Zubaida Abubakar Ahmad na ɗauke da ƙarashin wannan labari.
Babban jami'in na kwastam na shiyar Kano, Dalhatu Abubakar, ya bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin ne da wasu kuɗaɗe ɗan ƙasashen waje a ɓoye a cikin jakankuna. Ɗaya daga cikinsu mai suna Ahmad Salisu, mai fasfo ɗin ƙasar Ghana, wanda ya iso Najeriya daga ƙasar Saudiya a cikin jirgin saman ƙasar Habasha da misalin ƙarfe 12 da kwata na rana a ranar 7 ga watan da muke ciki. Ya ƙara da cewa da isowar waɗanda ake zargi, kamar sauran fasinjoji, an tuna musu da wajibcin bayyana dukkan wani kuɗin waje ko kayan aiki da ya wuce dala 10,000, amma ya ƙi yin hakan. A yayin bincike, jami'an suka gano wasu kuɗaɗe na ƙasashen waje da aka ɓoye a cikin kwalaye.
Da zuwa hukumar kwastam. Ba sabon abu ba ne wannan zaman da muka yi yau. Wata 4, 5 baya, wannan shi ne karo na uku muna irin wannan zama akan kame da aka yi na kuɗaɗe na ƙasar waje. Dokar Najeriya ta ba da dama a shigo da kuɗaɗe ko kuma wasu kayayyaki da ake iya mu'amala da su a madadin kuɗi, kamar zinari ko azurfa, wanda suka kai kima ta dalar Amurka 10,000. Amma damar nan da ta bayar sai ta ce duk wanda zai shigo da dukiya ta halal to ya bayyana.
An kiyasta adadin kuɗin da aka kama wanda ya kai adadin naira miliyan 653,887,263.50. Yayin mika kuɗaɗen da aka kama ga daraktan shiya na hukumar EFCC, Ibrahim Shazali, ya yaba wa hukumar kwastam ta Najeriya bisa nasarar gudanar da aikin. Da yake magana a madadin shugaban hukumar EFCC na ƙasa, Mr. Ola Olukoyede, Shazali ya bayyana matuƙar jin daɗin haɗin gwiwar da hukumar biyu ke yi.
Tola ya faɗa. Mun daɗe da shi farkon zuwansa garin nan, a cikin abin da ya zo da shi na sako da gurin shugabanmu, wanda kuma ya yi daidai da irin saƙon da mu ma shugabanmu ya bamu, shi ne mu zo mu haɗa kai mu tabbatar cewa duk abin da ya dace na haɗin kai da gwiwa tabbatar an hana wurin kuɗaɗe daga na waje musamman shigowar ko fita da su. Abin da ya fara yi da ya zo shi ne zo ofis na domin tattauna. Mun tattauna. A cikin farkon abin da ya manta ya faɗa ba shi ne mun fara zuwa muka tattauna da duk waɗanda suke da ruwa da tsaki a airport. Muka yi meeting da su, muka gaya musu cewa to daga yanzu fa an ja layi. Abin da ƙasar nan take ciki, ƙasa tana cikin haɗari da cewa za mu samu wani irin takunkumi wanda zai zama na matsala.
Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Al'umma sun buƙaci kamfanin wutar lantarki na KEDCO da hukumar tara kuɗin shiga ta Najeriya FIRS reshen jihar Kano da su kawo ƙarshen takaddamar da ta kunno kai tsakanin ɓangarorin biyu, sakamakon yadda hakan ke haifar da tsaiko ga masu hulɗa da kamfanin. Al'ummar sun bayyana hakan ne yayin da aka cika kwanaki kusan 15 da hukumar karɓar haraji ta rufe shalkwatar KEDCO ɗin da ke jihar Kano bayan rikicin da ya faru a tsakanin su. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
Cewa daidai lokacin da aka cika kwanaki kusan 15 dangane da rikicin da ya faru da hukumar tattara haraji ta tarayyar Najeriya da kuma kamfanin KEDCO wanda yake kwata a nan jihar Kano kan wata dambarwa da ta faru tsakanin wato ɓangarorin guda biyu, al'umma dai na ci gaba da kokawa dangane da yadda suke zuwa wannan ofishi na KEDCO domin gudanar da hada-hadar su ta yau da gobe, amma kuma abin ya fara taɓa su, inda wasu suka bayyana wato yadda suke jin raɗaɗi dangane da wannan rufe ofishi da aka yi.
Gaskiya ni daga Rijiyar Lemo nake. Abin da ya kawo ni KEDCO, na zo gyaran wannan ne, ya take da suna, takarda ta KEDCO. To kuma sai na zo na tarar ofis a rufe. To gaskiya ban ji daɗi ba, saboda ina tunanin idan na zo abin da nake buƙata zan same shi a ofis ɗin, ko ba haka bane? Shine dalilin da yasa har na takakkiya na tako tun daga Rijiyar Lemo har zuwa nan post office, ko ba haka bane ba? To kuma na zo sai na tarar da KEDCO a rufe. To amma ban san menene wannan ɗin matsalar, solving ɗin matsalar tasu ba, amma dai ban ji daɗi ba har ga Allah. Allah ya sa dai kuma su gane menene matsalar tasu, su tsaya su solving ɗin wannan ɗin matsalar tasu da abin da yake faruwa.
Gaskiya abin ba daɗi, saboda wasu za su zo daga nesa suna son za su ma'amala da KEDCO, to amma kuma sai ka ga hakan bai yiwu ba. Amma dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, hukumomin nan guda biyu da KEDCO da kuma hukumar karɓar haraji, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, a kai zuciya nesa, a zauna akan tebur a sulhu, saboda hakan akwai mutane da yawa wanda suke a cikin damuwa da wannan irin rashin buɗe ofis nan. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a buɗe, saboda 'yan kasuwa da suke zuwa KEDCO su zo su yi mu'amala, wani kullum sai ya fito ya zo KEDCO ɗin. Akwai contractors, akwai abubuwa da yawa da yawa inda sakamakon kulle ofis ɗin abubuwa da yawa sun tsaya. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, a zauna akan tebur a yi sulhu, a kai zuciya nesa.
Yanzu a dai lokacin haɗa wannan rahoto mun tuntuɓi dukkanin ɓangarorin guda biyu, inda muka tuntuɓi mai magana da yawun kamfanin na KEDCO ta wayar tarho, amma bai samu zarafin ɗauka ba. Kana kuma mun tuntuɓi ita wannan hukuma wadda take karɓar haraji ta tarayyar Najeriya reshen jihar Kano da ke kan titin Zaria Road, amma kuma sun bayyana cewa sai dai mu tuntuɓi wato ɗaya ofishinsu da ke kan can Gwarza Road domin jin abin da ke wakana akan wannan lamari. Yanzu a yanzu dai babu wani ɓangare da ya ce komai dangane da wannan rahoto da ya faru kan wannan rikici da ya faru tsakanin ɓangarorin guda biyu. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Sautari 'yan kasuwa na ba da uzurin hauhawar farashin kaya ne da tsadar man fetur. To sai dai kuma a yanzu da man fetur ɗin ke sauka, 'yan kasuwa ba su da niyyar rage farashi. Akan hakan muka ji ta bakin wasu al'umma kan dalilin da ke haifar da hakan.
So tari 'yan kasuwa na ba da uzurin hauhawar farashin kaya ne da tsadan man fetur. To sai dai kuma yanzu man fetur ɗin ke sauka, 'yan kasuwa ba su da niyyar rage farahin. Akan haka muka ji ta bakin wasu al'umma ko menene dalilin hakan.
Shi wannan abin da ya sa ya kawo har yanzu bai sauka, duk shekara sai ya yi wannan abu. Kuma gashi matsalar bana sai aka samu matsalar masu sai da irin nan su suka kawo mana matsala. Sun sai ma da iri gurɓatacce wanda an shuka abubuwan duk sai asara aka tafka. Eh, amma banda wannan irin da aka sayi da bana ba za a shiga wannan matsalar kayan miya ba.
Ranki ya daɗe, abin da yake faruwa, sauƙin da aka samu ai bai da yawa, kuma duk da hakan an samu sauƙi, mu ma muna raga ɗin ai, saboda wani zai zo ka ce ya ce ka taimaka mai, sai a taimaka mai. Shi ne dalilin. Kuma man in kin kula da nawa ne man, yanzu sauƙin 100 aka samu, wurin sauƙin 200.
Wata sauƙin bai kai a rage farashi.
Yawa, bai kai ba, amma duk da hakan kuma an rage, tunda wani ma bai da kuɗi sai ka taimaka mai, ko kuma wani kuɗin bai kai ba sai zo a ce a taimaka mai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yanda kike magana ni ma haka nake ji. Har yanzu ni ban ga wani abu da ya canza ba. Haka yau in na je kasuwa na siyo kaya, yanda na saye shi jiya, shekaran jiya, haka ma yau na je na siyo shi. Don haka ni ban ga wani canji ba a yanzu, har yanzu. Kuma man fetur da ake ta magana ya sauko, ya sauko. Eh to, alhamdulillah, muna farin ciki da wannan abu. Kamar yadda na samu labari a jiya, Wani ya ce min wai man fetur zai sauko. Na ce ka shiga gidan mai ka tambaya an gaya maka farashin ya sauko? Ya ce min shi har yanzu bai fara shiga gidan mai ba. A jiya kenan muna tare da ɗan adaidaita sahu. To a yanzu gaskiyar lamari kayayyaki yanda suke a da har yanzu haka nan suke.
Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Akalla mutane shida ne suka jikkata sakamakon wani hari da 'yan fashi da makami suka kai a unguwar Yakasai da ke karamar hukumar Birni ta jihar Kano a arewacin Najeriya. A cewar waɗanda lamarin ya faru da su, 'yan fashin kusan su 20 ne suka shiga gidajen mazauna unguwar da misalin ƙarfe 3 na dare ɗauke da bindigogi da muggan makamai, inda suka ƙwace wayoyi da dukiyoyin al'umma tare da jikkata mutane. Aliyu Musa Aliyu ya bibi yadda lamarin ya faru, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Matsalar tsaro na ci gaba da ɗaukar wani sabon salo a yankin arewacin Najeriya. Wannan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da wasu masu ƙwacen wayoyi suka fara amfani da bindiga wajen ƙwace a jihar Kano. Baya ga wuƙaƙe da adda da sauran muggan makamai da suke yin amfani da su. Inda matasan kusan su 20 suka shiga unguwar Yakasai da ke ƙaramar hukumar Birni ta jihar Kano. Cikin dare suka kwashe wayoyin mutane tare da jikkata akalla mutane shida.
Kamar ƙarfe 3:30 na dare haka, shi ɗaya ɗan uwan na yana bacci, ni kuma Allah ya sa na tashi ina nafila haka. Sai na ji ɗaya daga cikin 'yar uwar tamu tana ihu tana cewa, "Kawu Hamisu, a taimaka mana, an zo za a kashe mu." Juyowar da zan yi, to ashe a cikin wayanda suka shigo ta'addancin akwai wanda shi already ma ya riga ya zo kaina, ban sani ba. Yana bayana. Juyowar da zan kawai sai ya maka mun wuka a ka.
Sai ya ɗauko bindiga sai ya sa min a ƙirjina, sai yake cewa, "Kallo nan ki gani." Sai na sunkuyar da kai. Ice, "Ɗaga kanki." Ice, "Idan kika mana taurin kai, wallahi sai mun kashe ki, mun kashe ku gaba ɗaya, su ma sai mun shiga mun harbe su. Za ki je ki gaya musu su fito mana da ɗan uwanmu da suka rufe kuma su ba mu wukan mu ko a'a?" Sai na shiru. Sai ice, "Magana nake miki ita kan tsawa." Sai na ce, "I, zan iya." Ina tafi ina gaba, na taka na hau, su ma suna bi na a baya. Na zo, to shi kuma ina ce musu na rufan, "Kar ku tafi ku bar ni, sun rufe ni, ku taimaka mini, kar ku tafi ku bar ni, sun rufe ni." Aka zo aka yi ta tinja tinja, shine suka rinka saran ƙofar da abubuwan makamai.
Nan wajen harbin bindiga ne, sai da aka yi mun ɗinki a ciki da waje. A'a, sai na juyo zan gudu, da yake duk an ji harbin bindiga an gudu, wallahi sai na faɗi. Ina faɗuwa kawai juya da zan, sai na ga mutum aka yana da takobi. Ɗaga takobin da zai sai ya sare ni a nan hannuna, nan sara ne gashi nan, sai da aka yi mun ɗinki. Sai ina kwancen da ya ƙasa, sai wani yana zuwa ya ɗaga gora sai ya ɗirka mun a gwiwa. A'a, ina kwance sai wani ya ƙara mun gora a nan kafaɗa. Wannan hannun gashi ma bana iya amfani da shi sosai.
Wasu kenan daga cikin waɗanda ibtila'in ya rutsa da su. Ko da dai wasu sun zargi jami'an 'yan sanda da ke yankin da yin likimo bayan kururuwan neman taimako da suka yi, da kuma ƙarar bindiga da ta karaɗe unguwar.
Ya kamata ai a kusa da area command muke. Ai sun ji harbin. Ba yadda za a yi harsashi ya fita ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga jami'an tsaro a kusa da gurin. Ya za a ce area command ba su ji wannan harbin ba? Kuma ta nan suka ratsa suka wuce ta jikin bola aka ci. Dan akwai waɗanda suka ce mana ta jikin bola nan sun ga wuce su. To su shi kenan ba ta gudunmawa, sai dai kawai ga su nan a kusa da mu. Mu ba mu ce ba sa aiki ba.
Sai dai a nasa ɓangaren kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana matakan kariya da ya kamata al'umma su yi.
Abu da ya faru a unguwar Yakasai yana nan ana gudanar da bincike na ƙarƙashin ƙasa, kuma insha Allahu za a ji mu. Sannan ƙara kiran mu ga al'umma shine a ci gaba da haɗin kai da jami'an tsaro na ganin cewa irin waɗannan abubuwa ba su faru ba. Sannan kuma kada a shiru. Duk Duk wanda aka san cewa suna ɗaya daga cikin Ummul abaisin kawo rashin zaman lafiya, ko su waye, a nuna su domin ganin cewa an ɗauki matakin da ya kamata. Sannan muna ƙara jan hankalin al'umma, ba daidai ba ne mu ce za mu ɗauki doka a hannu ba. Saboda in aka ce yau za mu ɗauki doka a hannu, to ba daidai ba ne, amma mu ɗauki mataki, abin da ya kamata kenan, kar mu bari.
Rikicin daba da ƙwacen wayoyi dai su ne mafi girman matsalolin da ke addabar jihar Kano a halin yanzu, duk kuwa da irin matakan da jami'an tsaro da kuma al'umma ke ɗauka domin yaƙi da wannan matsalar. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ce kimanin kaso 90 cikin 100 na 'yan bindigar da suka hana jihar sakat ba baƙi ba ne, 'yan jihar ne. Ya bayyana haka ne a wani shirin talabijin a ranar Talata. Ya ce tuni gwamnatinsa ta kafa rundunar tsaro mallakin jihar mai suna Katsina Community Watch Corps, inda aka ɗebi matasa daga yankunan da ke fama da matsalar 'yan bindiga. A cewar gwamnan, akasarin maharan ba baƙi ba ne, a yankunan su suke. Inda ya ce amfani da mutanen yankin na taka muhimmiyar rawa wajen shawo kan matsalar tun daga tushe. Ya ce a sakamakon haka an sami nasarar kama mutane da dama da ke samarwa da 'yan bindigar kayayyaki da kuma bayanan sirri. Radda ya ce ba wai an magance matsalar gaba ɗaya ba, amma dai yanzu an samu sauƙi. Ya ce sun ƙirƙiri sabuwar rundunar tsaro ta jihar Katsina ne domin su taimakawa sauran jami'an tsaro a yankunansu. Gwamna Radda ya ce sun ɗauki mutane daga dukkan yankunan da ke da matsalolin tsaro saboda sun fi sanin yankunansu da ma mutanen cikinsa fiye da kowa. Domin yanzu ana iya zuwa har maɓoyarsu a far musu, yana mai cewar da ɗan gari akan ci gari. Talla a kasuwanni da tituna ya zama wata hanya da yara mata da dama ke bi don samun abin dogaro da kai ko kuma taimakawa iyayensu. Sai dai duk da muhimmancin wannan aiki wajen samun kuɗin shiga, 'yan mata masu talla na fuskantar ƙalubale iri-iri da ke iya yin illa ga rayuwarsu da ci gabansu gaba ɗaya. Wakiliyarmu Humaira Tijjani Abdulkadir na ɗauke da ƙarin bayani.
Bincike ya nuna cewa waɗannan 'yan mata na fuskantar wasu ƙalubale masu tarin yawa da ba kowa ne ke iya gane hakan ba. A wasu lokutan, 'yan matan masu talla na yawan fuskantar barazanar fyaɗe, cin zarafi ko faɗawa harkar da bata dace ba, musamman idan sun yawo cikin dare ko a wuraren da babu tsaro, kamar yadda wasu daga ciki suka shaida mana irin ƙalubalen da suke fuskanta.
Muna samun ƙalubale a kan sana'ar tallanmu ta wajen zirga-zirga, kuma wasu mazan ma su ke tare ka da niyyar su ke maka abu da ba su dace ba.
Ya a wannan harkar tallata muna fuskantar ƙalubale. Wasu mazan suke mana abin da bai kamata ba. Ga wahala idan muka fita rana, kuma wasu suna amfani da su ta hanyar da ba su dace ba.
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale saboda su kansu waɗannan kayan da muke ɗauka da nauyi, wasu suna ɗaukar mu a matsayin kamar ba mu da hankali, ana ganin mu kamar marasa galihu, wasu ma su nemi su ci zarafin mu. Muna fuskantar ƙalubale sosai, wani abun ma ba zai faɗi ba.
Wani mahaifi kuma dattijo mai suna Malam Yunusa Usman ya ja hankalin iyaye kan wannan al'amari.
Ina jan hankali ga mu iyayen yara, samari da 'yan mata, especially ma mata. Don Allah don a haƙura kaɗan a zauna a gida ko a ƙofar gida ne su yi sana'arsu, su daina yawo. Yawon tallan nan ba arziki ne, ba alfanu ne a gare shi ba. Abin da aka samu a ƙofar gida ko a cikin gida ya isa. Ita ce babbar tarbiyya, ba su ɗauki kayan talla su dinga zagaya da shi kwararo kwararo, gari gari ba. A biya mota a tafi wani gari a zo a yi talla, ba ka san wanda za ka je ka talla ba. Wannan ba tarbiyya ba ce. A yi haƙuri da ɗan kaɗan sai Allah ya sa albarka a cikin sana'ar. Ba wai sai an je ƙauye ko birni ana talla layi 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 ba. Wannan tallan ba yi da alfanu ko kaɗan, ba mu ga alfanunsa ba ko ɗaya.
'Yan mata masu talla na taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa iyalansu, amma suna cikin mawuyacin halin da suke buƙatar kulawa ta musamman daga gwamnati, ƙungiyoyi da iyaye. Dole ne a haɗa hannu domin tabbatar da cewa suna cikin tsaro, kuma sun sami ilimi, kuma suna da dama kamar kowane ɗan ƙasa. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
To daga ƙasashen ƙetare kuma, haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE ta sake sanya wasu dokoki masu tsauri ga 'yan Najeriya da ke neman bizar shiga ƙasarta domin yawon buɗe ido ko ziyarar wucin gadi.
Sanarwar da ƙasar ta fitar ta haramta baiwa 'yan Najeriya bizar wucin gadi, sannan duk wani ɗan Najeriya mai shekaru 18 zuwa 45 ba za a bashi bizar shiga ƙasar ba sai tafiyar ta kasance da iyali. Wannan na zuwa ne kusan shekara ɗaya da Najeriya suka shawo kan matsalar haramcin bizar na shekara 2 da aka ƙaƙaba wa 'yan Najeriya. Amma ɗage haramcin ya zo da dokoki masu tsauri, yanayin da aka tilasta ya taƙaitawa 'yan Najeriya shiga ƙasar. Rahotanni na cewa a kullum batun samawa 'yan Najeriya bizar daular Larabawa na ƙara zama matsala cike da ƙalubale. Labaran ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitar muhimman kanunsu da aka ji tun da farko. Kun ji cewa jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya, Sule Lamido, ya ce zai baiwa shirin haɗakar 'yan hamayya cikakken haɗin kai da goyon baya don tabbatar da cewa an kawar da jam'iyyar APC a babban zaɓen shekarar 2027. Al'umma sun buƙaci kamfanin wutar lantarki na KEDCO da hukumar tara kuɗin shiga ta Najeriya FIRS reshen jihar Kano da su kawo ƙarshen takaddamar da ta kunno kai a tsakaninsu, sakamakon yadda hakan ke haifar da tsaiko ga masu hulɗa da kamfanin, wato kwastomomi. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ce kimanin kaso 90 cikin 100 na 'yan bindigar da suka hana jihar sakat ba baƙi ba ne, 'yan asalin jihar ne. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasashen ƙetare biyu sun ƙara tsaurara matakan bayar da biza ga 'yan Najeriya. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.